أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم صل. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدتي نساء العالمين. أشهد أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وعبدت الله مخلصا وجاهدت في الله حق الجهاد حتى أتاك اليقين. فعليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أبناء الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majalisosi irin na tunawa da abin da ya faru a 10 ga watan Muharram shekara ta 61 bayan hijira suna da yawa, kuma a wasu wurare baki ne ga mutane, saboda shi kan shi labarin Hussein alaihi salam ɗin da wannan kaifiyar da yadda yake a haka bakon abu ne ga su mutane. Saboda haka zai iya yiwa a samu at-ta'thir wa ta'athur ko al-fi'l wal infial daban-daban, tasiri da tasirantuwa, da action da reaction daban-daban, daidai gwargwadon irin sakafar da ta zo mutum, daidai gwargwadon irin ma'aluma wadda ta zo ma mutum, daidai gwargwadon masdarorin shi ko asulla ko mabugai da yake samun wannan ma'aluma don ko ma'lumat. Wasu abin da ya fi masu tasiri wanda saboda shi suka fi mu'amala da shi, shi suka fi gayya da shi ne irin mimbarori na Hussein. A sakafan Shi'a akwai abin da ake ce ma almimbarul Husaini, shi yasa akwai abin da ake ce ma Husainiya, wanda yawanci wannan wurin yana shagaltuwa ne da abin da yake dangantaka da Hussein alaihi salam, ta nan kuma abin da ke dangantaka da shi'anci. Saboda su ma'abota mimbarin Hussein ba dole ba ne ya zama cewa su malaman addini ne ko da sun sa rawani. Yana da muhimmanci, wannan nukta ce ta asasi, ta asali da ya kamata a ce mutane su fahimta. Muka ce ya kamata ta ma'anar irshadi, ba mu lizimta masu ba ne, ta hanyar irshadi akan cewa shi mai wa'azi akan mimbarin Hussein ba dole ba ne ya zama cewa ya iltizami ma da akhlaqiyat din addini ko ilimi.
Shi babban wazifa ɗin shi a yadda yake tsammani ita ce hidima ma Hussein da kuma hidima ma mazhaba da hidima ma makaranta, makarantar imamiyya nake nufin. Saboda haka ya halatta ma kan shi yin amfani da kowace irin wasila domin haƙaƙar da wannan wazifan da yake ganin ta hau kan shi. Zai iya yin ƙarya, sannan kuma zai iya dogaro da hikayoyi, wato mafarke-mafarke da testimonies, shaidu na labarai da wasu mutane suka ba da, da wata haɗuwa da wani zai iya cewa yayi da Imamul Hujja alaihi salam ya ce mashi kaza. Yana da babban rawani a kan shi, amma zai hikaito maka wani abubuwan gabaki ɗaya. Mutane sun fi kila mu'amala da irin wannan. Saboda haka duk wani majalisi ko mimbari na Hussein ko na imamiya wanda bai tafi akan wannan matafiyar ba, suna ganin kamar bai shi antu sosai ba. Saboda sannan akan wannan asasin akwai abubuwa da yawa da mutane sukan yi, kila suna gani a kwalaben talabijin a wurare daban-daban, na yawanci wayannan ababen da suke ganin ba za su ga ba malamai ba ne suke yin su, amma kuma suna ganin cewa kamar dole su importing, dole su yi su gangaro da wayannan ababen a wuraren su suma, tun da sabon abu ne a wurinsu, ba za su iya tantance daidai da ba daidai ba, mai kyau da mara kyau. Kamar abin da ake ce ma at-tatbir, idan mutum ya zama mutabbir, wato mai yanka kanshi ke zuban ma kanshi jini, suna ganin kamar wannan wafa ne ga Hussein alaihi salam, ba tare da la'akari da cewa akwai asasin wannan a cikin shari'a ko babu ba. Zai iya yiwa ya zama mutum yana so ya yarda da Hussein alaihi salam, amma sai ya fusata shi. A ima alaihi suna cewa ku zama mana ado, ku zama mana ado, ka'ida ta asasi, ku zama mana ado, kada ku zama mana datti, shine. Ban sani ba ko za ka iya haɗa wannan abin da wuta. Na manta da na gaya maka, shi yasa muka zo a kyamara din ban yi cajin ta ba. Shi yasa na zo muka zo muka da kebul, na manta ne. Ku zama mana ado, in ji a imma. Sannan suna cewa ku zama masu kira ya zuwa gare mu, ku kira ya zuwa gare mu ne, amma ba da harsunan ku ba, wato da ayyukan ku. Ku ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyau, ta yadda mutane suka gan ku sai su ce waɗannan ɗabi'un ɗabi'un Sadiq ne, ɗabi'un Ja'far ne. Sai Ja'far ya ji daɗi alaihi salam, ya faranta, sai ran shi ya fari. Amma idan kuka aikata wani aiki wanda yake zukata suna kore shi, a lokaci guda ama mutane da sawa da mutane abin da su ce shine wannan aikin Ja'far ne, sai su jingina shi zuwa ga Ja'far, sai kuma wannan ya bakanta ma Ja'far alaihi salam rai. Suna cewa ku gaya wa mutane kyawawan kalamanmu, domin su mutane da a ce za su san kyawawan kalamanmu da sun bi mu, lattaba'una, da sun bi mu. Kenan kai wazifa ɗinka a lokacin da kake tafiya akan matafiyar da ka karɓa a cikin musulunci ita ce ka zama jekada na alheri ma wannan matafiya ɗin, sannan ya zama ka kana da guziri wanda babu laifi a cikin shi na ilimi. Suna cewa da za mu na so da aima suna faɗin cewa na so da zan tsaya akan hanya da tsumagiya da bulala ina bugun mabiyana har sai sun yi tafakkuhi a cikin addini. Tafakkuhi a cikin addini ba da ma'anar fiqhul mustalah a yau da yake ma'anan ilimin hukunce-hukunce far'iyya ba na halal da haram.
Tafaqquh da ma'anan da take a cikin Alkur'ani, li yatafaqahu fi din, fi din ba fil halal wal haram ba. Li yatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun, la'allahum yahdharun. Kenan makarantar a'imma alaihimus salam makaranta ce wadda take abu na farko a cikinta shine ma'arifa, sani, ilimi, ba wai abin da kaga mutane suna yi ba. Yawancin wayannan channels ɗin talabijin da suke isar da sakonnin Shi'a ba su ce maka suna jingine da wani marja'i daga cikin maraja ba. Ka lura da wannan sosan abin da nake faɗi. Ba su ce maka suna karɓar irshadojinsu ne daga wani marja'i daga cikin maraja ba. Suna yin abin da suka ɗauka cewa shine shi'anci a ƙuntatattar da'irar thakafansu a inda suke, ba tare da bid darura suna da ittila ya zuwa ga duniya ga baki ɗayanta ba. Saboda haka suke yin abin da suke yi. Kai ya kamata a ce kafi haka, ya zama mashayarka ta karatu da ilimi ba ita ce kwalbar talabijin ba. Yawancin masu wa'azi sunansu kenan masu wa'azi, ba malamai ba ne. Komin girman rawaninsu, ko rawaninsu ya kai zai iya taba wannan wurin, baya na nufin cewa su malamai ne. Sunansu masu wa'azi, sunansu 'yan mimbarin Hussein. Saboda haka suna da tatsuniyoyi masu yawan gaske. In kana so ka ji tatsuniya, ka saurare su. Suna da tatsuniyoyin da ba su da iyaka, suna da hikayoyi da manamat, mafarke-mafarke da komi da komi, ba duk komi zaka ji, da kissoshi da labarai kala-kala. Ana iya fita daga da'irar mawdu'i a labari mai yawa, sannan sai a dawo, sannan sai a sake fita da sauransu da sauransu. Sannan akwai waƙa, akwai anashid, halumma jarra. Mu abin da muke so daga raya waƙi Antaf shine tasiri a ruhi da kuma dangantaka ta kai tsaye da rayuwarmu a yau, da kuma fahimtarmu da addini, da kuma yadda ya kamata mai mu'amala da irin yanayin da Hussein alaihi salam mu'amala da shi, da a ce zai maimaitu mana. Da a ce zai maimaitu, ba zai maimaitu ba, saboda babu abin da yake ya wuce yake maimaituwa, sai dai irin shi ya zo. Da ma'ana dakika ba za ka iya cewa ya maimaitu ba. Wani abin da ake cewa tarihi yana maimaita kanshi, wannan babban kuskure ne. Tarihi baya maimaita kanshi. Tarihi sunan shi tarihi. Hussein ba zai dawo yanzu ka ga waƙi Karbala ba. Kun gane abin da nake so in ce? Tarihi baya maimaita kanshi. History does not repeat itself. At-tarikh la yu'idu nafsahu. Ko kun gane ko ba ku gane ba, sai dai irin yanayin ya zo, amma dai ba shi yanayin da kanshi ba. Duk abin da ya wuce ya wuce. Ba lura ba? Qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Tilka umma. Ba lura ba? Saboda haka tarihi ba mai da kanshi, sai dai ya zama da musamaha da sauransu. Abin da muke so shine darasi a aikace. Akwai malamai masu yawan gasken gaske da suka dinga yin nakadi a salon isar da saƙon Hussein alaihi salam a cikin duniyar Shi'a. Sun yi rubuce-rubuce masu yawa, sun yi muhadarori masu yawan gasken gaske, kamar Allah Mutahhari da kuma ire-iren shi masu yawa. Kuma har yanzu mutane suna yi. Kawai abin da ya kamata ku lura shine ku dinga kallon ya malamai suke.